Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsintuwa, kashi na 31. Yadda na amsa so carefree ya tabbatar masa babu wanda ya karambanin faɗa min. Dama a jiya haka Uncle Amjad ya faɗa masa su ‘yan kallo ne a cikin rayuwata. Don kuwa su har yanzu suna jin nauyin wofintar da ni da suka yi da uwata. Amma a rayuwata dukkan wani right sun tattara sun bawa Daddy, don sun san ko cikin zuciyata Daddy ne a gaba. Na san ko me na yi a rayuwarki ba za ki taɓa cewa don me ba. Na san kowane hukunci na yanke you will be submit me. Idanuna suka ɗan canza, suka ɗan canza launi kaɗan. This is how much he knows me. Jiya na yi miki katsalandan a rayuwarki, ban kai ga neman amincewarki ba. Kwaɗayin ganin rayuwarki ta kyautata ne ya sanya na ɗaura miki shuwa da Muhammad. Na ɗaura miki aure da Muhammad yayanki. Falon ya yi shiru a hankali kamar na daina motsi, saboda abin ya zo min a bazata. It is way too much. It is come unexpected. Ashe shi yasa ya ce wai ina da ƙatoton nauyi a kansa, a kan shi. Is that what he mean? Ya kike kuka? Ko dai baki son zaɓi na ne? Sai na yi saurin taɓa kumatuna, kuma kawai wai da gaske sai na ga ashe I was truly crying. Na share hawayen amma kuma kamar ina tuttuɗo su ne. Na girgiza kaina cikin sarƙewar murya na ce, "A'a Daddy, ina so da gaske. Kawai dai ina kukan zan tafi na sake barin ka ne." Ni kaina I didn't buy what I said. Na san ƙarya nake, amma ta ina zan fara faɗa masa ba na son Muhammad? Ta ina zan fara? Ai ni a ganina zai zama tamkar rashin ɗa'a da kuma cin fuska ne. To ya isa haka, share hawayenki. Ai ba yanzu zaki tafi ba, sai mun je India na ga Sheikh, sai na je na yi ma Madam Linda godiya ita ma. Allah bai nufa haɗuwata da Mr. Steven ba. Ayya fafa kenan. Na gyaɗa kai na ci gaba da yi min nasiha, amma zuciyata fargaba da tsoro ne tab cikinta. Shin ya yarda da auren ko kuma shi ma dole aka yi masa? Sai nake ganin duk shekarun da mace za ta kai a duniya, dole za ta ji tsoron auren cushe. Bahaushe ya ce wai matar cushe ba ta kwarjini. Ganin halin da nake ciki sai ya ce na tafi ɗaki na huta. Tamkar wadda ƙwai ya fashewa a ciki, haka na ta tafiya a wannan dogon corridor. Na yi nisa sosai cikin tunani, har ma ban san abin da nake tunani ba, ban kuma san cikin wanne yanayi nake ba. Ina zuwa na wuce ɗakina, na faɗa kan gado bayan na rufe ƙofa, saboda kada wani ya shigo, bana son a gani a wani hali da zai sanya su ga kamar ba su kyauta min ba. Na yi crashing kan gadon da ke gabana, na yi rubda ciki a hankali, kuka mai ƙaramin sauti ya ƙwace min. Amma kun san Allah, wallahi wannan karan ban san kukan me nake ba, ko kaɗan ban sani ba, Na dai ga tunanin kukan na shagwaɓa ne, na dai fi tunanin kukan na shagwaɓa ne nake yi. A haka bacci ya ɗauke ni sai la'asar da na tashi bayan na yi sallah sannan na kira Ummi. Ko kafin na kira, messages na gani na su Hidaya. Cousins ɗina duka na congratulating akan aurena. Amaryata, my dear first lady of the nation. Na ɗan yi murmushi kaɗan ina tuna baki na ce, "Ummi, kin sani, kin sani ashe?" Ta yi dariya tare da sakin wata guda da ta kusan toshen kunne ta ce, "Ani na bada shawarar ɗaura auren a daren nan. To Nafisa, you are not getting any younger. Kuma idan muka bar ki da gaske ba auren ne a gaban ki ba. Shi yasa daddyn ki na faɗa mana ya miki miji wadda dama mun jima da sanin His Excellency an yi masa mata. Kawai dai bamu san wace ce ba. Amma ba a tambaye ni ba fa Ummi." Ta yi dariya maimakon lallashi na da nake expecting ta yi. Ta ce, "To wace tambaya kuma? Ai kawai Allah ya kashe ya baki. Ina fatan ke da His Excellency za ku haɗu ku yi wa babanku biyayya. Dan Allah, kada ki ba mu kunya. Na san ba za ki watsa min ƙasa a idanuna ba. Allah ya tabbatar muku da alkhairi." Na amsa da amin. Sannan a hankali na ce, "Ummi, kina ganin zai so ni?" Ummi ta ce, "Yanzu na fahimci fear ɗinki. Kada ki damu, ke za ki kafa kanki a gurinsa, balle kuma ‘yar tawa, ai ba wadda za a kalla a ɗauke idanu ba ce ba. Yarinya ta burin kowace namiji ce, da haka ki cire wannan inferiority complex ɗin. Ki saka ranki, kin isa auren kowane namiji, ko mai matsayinsa, ko mai iliminsa, haka kuma komai kyansa. You got what it take, my dear." Sai na ji wani sanyin daɗi cikin zuciyata. For the past few hours, sai yanzu na yi murmushi, na yi numfashi in peace. Me ya sanya da nake ganin kamar ma ban cancanci zama matar shugaban ƙasa ba? Bayan ni ɗin ba wannan wawuyar yarinyar ba ce da ta taso a Yamaltu Deba anymore. Shekaru da dama sun wuce na yi karatu daidai yadda zan samu zurfin tunani. The one then why am I scared? Why am feeling so down? Ta jima tana min nasihu iri-iri tare da nuna min muhimmancin aure da how mighty and scared wannan relationship ɗin. Duk abin da aka ce Nafisa wannan idan kin yi kin cika rabin addinin ki, idan kin san wannan abin a katange yake da tarin ƙaddarori. Ƙilan can namiji Kishiya, neighbors, dangin miji ko yaransa, ki sani babu wani aure da smooth sailing, babu shi daughter. Kada ki ga shekarunki da yawa, manta da wannan, don ko shi ba shekaru bane ba, experience ne. Try and strive for your Jannah. Ke da shi ba yara bane ba, kada ku zauna kuna wani ɓoye-ɓoye, just accept each other. Allahu zai yassare muku sauran. Maganganunta are surely word of wisdom, yadda suke fitowa suke sinking cikin raina. Haka na yi waya da Uncle Amjad, faɗa da nasihu ya yi min sosai tare da yi min murna. Bayan na canza kaya na wuce wajen Daddy, ina zuwa na same shi yana kishingiɗe yana lazumi. Hannun shi da carbi, na zauna ɗan nesa da shi don kada na dame sa. Ba tare da ya buɗe idanunsa ba ya ce, "Kun yi waya da Muhammad ne?" Na yi saurin girgiza kai duk da ambatar sunansa sai daga bana ya faɗi. Na ce, "A'a Daddy, ina ta bacci." Ya gyaɗa kai ya ce, "Kin san mijinki need support ko? Support him yadda zai yi discharging duties ɗinsa da kyau. Open your heart, I'm sure you will find him the best husband, I promise you." Daddy fa na ji da Daddy. Daddy fa na ji da Muhammad ɗin nan. Magana ɗaya biyu to sai ya gwada shi. Ni ma ban sani ba, ashe haka yake min. Na miƙe na ce zan je na kira sa saboda wayar na can na baro ta. Ya ce wai baya min nisa, wai baya min nisan tafiyar. Murmushi kawai na ina zuwa na ɗauka wayar ina haɗiye yawu don kiransa. Allah shine Allah, kun san kawai sai na ga ya kira ma da kansa. So da na tashi kira sai kamar I am returning the call I miss ne. Ba ka sanin halin mutum sai idan abu ya haɗo ku na zama ko kuma dai abin da za ku zama a tsakanin. Lokacin da idanun shi suka fara shiga cikin idanun Dr. Nafisa, all he saw was a strong and autistic woman. Ya kalle ta can ciki ya fahimci tana struggling amma kuma tana ƙoƙarin kasancewar ta mace tsayayya. Shine abin da ya fara burge sa da ita. A iya rayuwarsa baya son matan da that are too dependent a jikin wani. Yana son ya ga mace tana ƙoƙarin kafa kanta. Lokacin da ya ji daga bakin Dr. Umar Alfa, wato Hamma, irin yadda ta yi topping department tana student, saboda ƙwazonta suka ɗauke ta matsayin one of their staff a famous cancer research center da ke cikin university ɗin. Yadda ta kula da Salma tun kafin ta san Salma ‘yar uwarta ce, abu ne da ba zai taɓa mantawa ba. Babban abu kuma shine kasancewarta beloved ɗin Daddy. Yakan tuna halin da Daddy ya shiga na neman ta sai ya ji ƙunci. Yakan tuna irin kukan da Honey Buns ta yi lokacin da aka sanar da batun ɓatanta, kuma shine sanadin rasuwarta. Ya sha ganin mata, amma kuma ya san Nafisa daban take. Daban take. A falon Daddy da ta fara faɗa wa kowa abin da ya faru da ita. Idan ba wanda yake da strong heart, babu wanda zai iya enduring wannan abin. A gaban shi ta yafe wa mama, wadda ita ce sanadin komai, sanadin raba ta da ƙasarta, sanadin raba ta da mutanen da take so suke son ta. Har ya dawo gadon shi maganganunta take masa amsa kuwa cikin kansa. Ya ji wani irin tausayinta ya sake shigarsa. Yakan ayyana how she endured all this pain, amma dai a ƙarshe wannan pain ɗin shine abin da ya maida ita yadda take yau ɗin nan. Ya gyara zaman shi yana ayyana yau Daddy bai saka ta kira sa ba kamar yadda ya masa jiya. Idan ya tuna wai Daddy ya ce na kira na ji ka je lafiya, bai san lokacin da murmushi ke ƙwace masa ba. How can she be so naive? Ya ciro tashi wayar ba tare da tunanin komai ba ya kira ta. Sai kuma da ta fara ringing sai ya fara tuhumar kansa da barin tarin ayyuka ya zauna yana tunaninta har ma da kira saboda zaƙewa. But she is my wife after all. Ya faɗa ma kansa in self defense yadda bata ƙi karɓarsa ba, duk da ya san babu wani alama na sansa, babu wani abu da ya sani na rayuwarsa. Bacin kasancewar shi ɗan Daddy, wanda he is sure bata san me dangantakar shi da Daddy ɗin ba, dan ya san Daddy ba zai taɓa faɗa mata har sai shi ya faɗa ba, but she still willingly accepted aurensa. Babu ɓacin rai, babu komai. Bata ɗauka ba, abin da ya fara zuwa ransa, she must have left the phone somewhere. Ba tare da gajiyawa ba ya sake kiranta. Wannan karon ma har ta katse bata ɗauka ba. Sai kawai ya ajiye wayar yana shafa kansa tare da miƙewa don komawa kan gado. Amma kafin ya ɗaga ƙafafunsa sai ga kiranta ya shigo cikin wayarsa. Ya ɗauka yana tunanin wace zolayar zai yi mata, don ya fahimci kamar bata da wayo. Da alama amaryar nan tawa tana so na da yawa. Bata ma jira na kira ba, bata ma jira na kira ba. Na ƙwalalo manyan idanuna waje, wanda na tabbatar da yana gabana sai ya tsorata. I remember Jenny, idan na buɗe idanuna sai ta ce min, "Ki daina yi min full light, idanunki tsoratar da ni suke yi." To balle shi da na tabbatar he face da ganin su. Wai ni kam me ya ɗauke ni ne?
Wai na kasa haƙuri, kawai sai na kashe wayar na fara ƙoƙarin kwanciya. A ɓangaren shi dariya ya yi ta yi, sannan ya sake kira na. Kamar ba zan ɗauka ba, sai na ɗauka na ɓata rai. Kwaran tsaye yana gabana yake ko kuma yana kallo na. I was only joking. Alama dai baki san wasa ba ko? Na sake cuno baki ban yi magana ba, amma na ayyana da gaske ban san wasa ba, saboda idan kun tuna, all my life I was serious. Waye ma yake min wasa? So how are you? Ya Daddy? Na amsa mishi da dukkan muna lafiya, sai muka yi shiru kamar ba mu da abin faɗa kuma. Sai can ya ce, "Doctor." Na'am. Na amsa shi ina bashi dukkan hankalina. Ya gyara zaman shi kan office chair ɗin da ke gaban tebul ɗin da aka aje masa beverage coffee. Kila ma ya yi sanyi saboda daɗewar shi cikin cup ɗin. Kin ga hukuncin Allah ko? Allah ya rubuta ni da ke za mu kasance ƙarƙashin inuwar aure. Ina fata you will be able to accept me as your life partner. Ya faɗa yana shafa kansa, yana ma Salma addu'a cikin ransa. Hukuncin Allah sai Allah. Yakan tuna kukan da Salma ke yi duk lokacin da ta tuna Daddy ya ce mata da zarar an ga ‘yarsa to Muhammad zai aure ta. Ta sha faɗa masa cewa it is far, har addu'a take Allah ya sanya whatever that Nafisa is to ya kasance ta yi aure. Sai Allah ya hukunta auren shi da Nafisa dole ne kuma rabo ajali. Maganar da na yi ita ta katse masa tunanin da yake yi. Na ce, "Insha Allah." Sai ya dariya ya fara faɗin, "Iye amarya ba inye, kaga matar Muhammad." Na rasa me zan faɗa, amma ban ji haushi ba illa kunya da ta lulluɓe ni. Na fahimci wannan side ɗin nashi na tsokana, kamar yadda na fahimci ya fahimci ni ɗin ma ina da wani side na shagwaɓa da kuma wauta. He thought I'm always ɗin nan, ashe ba haka bane ba, ba ko kaɗan. To ai baki bani amsa ba. Nan ma na kasa cewa komai, kawai sai ya ce min, "Ina Batul?" La la la, and that opens my mouth. Na buɗe na buɗe na dube ta na dube ta da shigowarta kenan, na ce, "Ga ta nan ta shigo daga wajen Anta Aisha." Ya murmushin gane laguna ya ce, "Then let me talk to her." Na amsa shi sannan na kira sunanta a hankali, ta taho tare da zama dab da ni ta ce, "Mu yi bacci?" Na girgiza kai na ce, "Abu zai gaisa da ke." Na faɗa ina miƙa mata wayar. Wai yarinyar nan sai tambaya ta wai yana jin Turanci? Ko kula ta ban yi ba, ashe ya ji ta, ya ce, "A'a, ba na ji, amma ina jin namaste, chalo da dusty." Sai ta yi dariya, ita ba ita ana jin yaren su. Suna ta magana ya yi stooping to her level. Hakan da ya sai ya ƙayatar da ni. Har na saka kayan bacci kafin na zo na amshi wayar a hannunta. Na kara kunne na ce, "You shall sleep." Korata kike yi? Kin san ayyuka nawa na ajiye saboda na baki lokacin nan? Allah na gode maka, ni Nafisatu. Na samu mijin da zai dinga saka ni magana ko ba na so. Na yi sauran faɗin, "Ba haka bane ba fa. Kawai dai na san you must have had a busy day. Ya kamata ka kwanta ka huta." Ya murmushi ya ce, "Seems Daddy ya bani mace ta gari. Thank you so much and good night." Daga haka muka yi sallama, kowanne ya kwanta. Duk yadda nake jin abin sabo ne, shi ma haka yake. Ni a nawa ina ganin da can daga LL an gama. Sai yanzu kuma da na fidda rai, na fidda tsammani, sai gashi lokaci ɗaya, dare ɗaya, wai an ɗaura min aure. Haka nake gani kamar ba gaske ba. Fast forward. Muka wuce Indiya da Daddy da kuma Mama. Ban san dalilin su na cewa ta zo mu tafi ba. Sai ɗari ɗari take yi, ko kaɗan ta ƙi sakin jiki. Ni ma kuma ba ku tunanin sakin jiki da ita ko? Duk da na yafe mata har zuciyata, amma kuma akwai ƙaton demarcation tsakaninmu. Shi yasa daga gaisuwa babu abin da yake ƙara haɗa mu. Ita ma kuma haka. Kuma ba ni kaɗai take yi wa hakan ba, kowa ma har Daddy. Ɗari ɗari take da shi tamkar mujiya haka ta koma. Ta fi zama ɗaki, ba ta yarda ta fito sai idan Daddy ya aika ta zo. Shi yasa kullum ku dinga addu'ar Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu ya kuma hane mu da aikin da na sani. Kwana 3 kawai muka yi a Indiya, Daddy ya mashi godiya sosai, ya masa alkhairi. Sun jima suna fira kafin kuma muka wuce masaukinmu. Sai rayuwar da muka yi da Jenny take ta yi min flashing cikin idanuna. Kalla komai ya wuce, har abada ba zai dawo ba. Bayan mun ɗan zaga gari sannan muka wuce Scotland. Nan ma tsoffin memories na wurare da dama suka ta kai kawo cikin idanuna da kaina. Ko ina muka wuce, in dai na je gurin sai na nuna wa Daddy. Na ce masa ai kaza da kaza ne ya faru a lokacin. He was listening neatly. Yana kuma yi min tambayoyi lokaci zuwa lokaci. Haka muka yi kwanakinmu muka gama. A can Najeriya maganar aurenmu ta riga ta fantsama saboda faɗa da shi kansa ya yi a wani taro na manema labarai, kuma ya faɗa masa abin ya zo cikin gaggawa, shi yasa ko taro ba a yi ba. Yana fata su ba wa sabuwar mai ɗakin nasu haɗin kai. Gaba ɗaya ƙasar ta katame, kowa na tambayar picture na wannan sabuwar mai ɗakin ta shugaban ƙasa.
A ina muka haɗu har ya aure ni? Tambayoyi kala-kala a social media suka yi ta spacing. Babu wanda kuma ya sake ji daga gare sa. Ana kwana ɗaya za mu dawo da daddare ya kira Daddy ya sanar masa plan ɗinsa. Daddy ya nuna masa hakan ya yi, amma ya faɗa min na zama cikin shiri. Ina kwance a ɗaki da wayata a hannu, gaba ɗaya am anxious yadda zan tsaya gaban dubban jama'a matsayin matar shugaban ƙasar Najeriya. Wannan abu kamar a mafarki haka nake ganin sa, tamkar ba gaske ba. Allahu sarki, innata, how I wish she is here ta ga Nafisanta. Ba iya likita kaɗai na zama ba, her first family of Nigeria sai da na zama I belong to them. Allah ne kaɗai ya san irin murnar da za ta yi da tana da rai. Ba komai, tunda Ummi is watching on her behalf.
To masu saurare.